Alasan ne garkuwar Bahagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus, da bakin wando da hula koriya. Dogon Dogo daga ɓangaren Gurmada, farin wando. Lalle kowa na shakku kowa.
La ilaha illallah ka faɗa da wasu sabuwa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ka sa jami'a.
Alasan na shakka, Dogon Dogo na shakka. Alisa Dogon Dogo, ayya!
La ilaha illallah. Subhanallah. Wani kawa ana mutuwa ne an yi mutuwa. La ilaha, an yi mutu biyu, sauran mutu da shi ya gudu la wannan kai.
Kai, wannan dambe.
Kan kuma ana mutuwa ne rabo ya ci, rabo ya ci, rabo ya gobe da shi za a yi wuri uku fa garga da Allah jamawa suka ce kukan ta tsinke.
Ah!
Kukan ta tsinke.
Kai, Alasan din ya kama Dogon Dogo mummunan hari, amma bai sami yadda yake so ba.
Subhanallah, ana mutuwa ne.
Ka gani, Alasan din ya sake kai dausi. A Dogon Dogon ya mamaye Alasan.
Hankalin direba ta su tsari bayan Allah ka likita ya.
Alƙalin wasa ya ce a sha ruwa a dawa turmin farko. Mutum ya riga an taka dambar turmi na biyu tsakanin Alasan din da shi da Dogon Dogo. Tuni an riga an dawo turmi na biyu a wannan fili. Ayya, Alasan din, Alasan ya kai farmaki, an riƙe juna. La ilaha illallah, la barna. Alasan din ya matsa wa Dogon Dogo da kora, ya matsa kora Alasan. Ai, ayya, ayya, ayya! Dogon Dogon ya buge Alasan, ya samu nasara.
Idan har mutum ya kashe shi, shi ya kashe shi. Ƴan waje ba su kashe nan. Ƴan waje ka je kai zaɓe. Ka ɗan kallon kowa da ƙasar da sai rubuta da kansa.
Ya bincika ya ɗauko.
Buɗe da kanka. Ya tsaya, ya tsaya, ya buɗe ya karanta. Ya tsaya. Ya ɗauko dogon mai ɗan laya. Ɗan waje ba shi ba su kada kuma ya gani ba shi kada ya gani.
Ba yau keke da keke fa ake.
Ɗan waje ya ɗauko dogon mai ɗan laya. Sewa, alfan mamma, ka je kai zaɓe.
A masheki na ya zo zai ɗauka shi ma. Kai jama'a. Kai jama'a. Masheki ya ɗauko.
Alfan mamma. Ya ɗauko shagon ɗan liti, ka mutu. Wallahi ka mutu. Wallahi ya mutu. Na rana Allah ya mutu. Na rana ba ta isarka. Ya je ya zaɓe.
Ai yanzu ɗaukowa aka yi. Zaɓe aka yi. Zaɓe aka yi tun da zuba shi aka yi a ƙasa kowa ya ɗauka. Kai ga ɗan alin ba ta saka.
Buɗe.
Ya ɗauko shagon a gan.
Ɗan ba ta isarka ya ɗauko shagon ɗan liti. Wannan mata yi. Sai alaƙa jiyo ka dinga bin layi.
Jiniyo Ramadan gashi nan zai ɗauka shi.
Sai ka rubuta masa da bin layi. Jiniyo.
Ta.
Ka.
Shi ma bari ya ga me ya
Ku dinga zuwa ku wuce nan ba. Ya jiyo ya ɗauko baban ya yi tasa.
Shi ma ya ɗauko bagon.
Sai a nasa.
Zai ɗauko fa, shi ma ya yi nauyi, ya aje, ya ɗauka.
Alhassan ya ɗauko Bahagon Umaru.
Sarƙaniya.
Ba su sai wa? Eh?
Garkuwa.
Garkuwa rana. Garkuwa rana.
Arna da gaskiya ba sallah.
Ya ɗauko Bahagon Bahagon.
Kuma.
Bahagon Umma.
Kuma.
Ya ɗauko Bahagon Umma. Ta sai wa? Eh? Ai kullum.
Sarƙaniya. Shi ma ya bincika, ya ture, ya ɗauko.
Ai kullum. Ya ɗauko a kuma ya samu sa ya wannan nan ma akwai ta.
Nan ma akwai ta ƙwarai.
Akwai ta.
Wallahi tallahi. Wai.
Ta eh Bahagon wanka.
Eh, kadangare kanka da motsi. Yau ba keke da keke a idan masoya.
Bahagon wanka.
Kuma la ba su bidiyo don an sai. Muna tare da ku.
Ya ɗauko dogon isiya. Bahagon wanka. Ya ɗauko dogon
Eh, a dole kana tare da mu.
Dogon Messi.
Ga yi nan za a ɗaukan ma dogon Messi.
Dogon Messi.
Shi ma ya yi jim, ya ɗauka kayansa. Da kansa zai buɗe.
Dogon Messi ya ɗauko Bahagon Alkawo.
La ilaha illallah.
To
Jar ƙaniya.
Dogon Shamsu. Ta Dogon Shamsu ya ɗauko ɗan Sama'ila Shagon Lalbo. Ta muje Mabuci Shagon Babba. Mabuci Shagon Babba. Ya ɗauko dogon Bahagon Zayyanu.
Jar ƙaniya. Ba ya ɗauko dogon bagon Zayyanu.
Eh? Ali ɗan Sama'ila.
Shi ma ga shi nan zai ɗauka. Ya canza ya
Ali ɗan Sama'ila. Ya ɗauko Shagon Audu Tunga. Ta Shagon Bahagon Musa.
A kan su wahalar za ta ƙare wa'annan na ƙarya-ƙarya.
Shagon Bahagon Musa.
Ko dogon dogo.
Ya ɗauko Shagon Jango. Shagon Bahagon Musa, Shagon Jango. Ta
Jar ƙaniya. Wato dai yau
Eh? Mun ga Yarbawa.
Yau tsirara ake yin wannan zaɓen fa. Ba wani an ce ka ce.
Mun ga Yarbawa. To ya yi ne ko? Ka yi aiki ko? Ya ɗauko dogo dogo. Kada da magana ne? Wannan za ka yi maka wani kusa ba. Ta, eh? Allah da gaskiya. Ta, zai ɗauko sanko. Ya ɗauko Allah da gaskiya. Ya san, ya ɗauko sanko. Ya ɗauko sanko.
Kai ɗan liti kamar ya sani. Wai ya ɗauko zango kuma ya ɗauko. La ilaha illallah. Ai wancan mutumin.
Sama shagon boka.
Shagon boka zai ɗauka.
Shagon boka. Shagon boka.
Ya ka gani.
Ya ɗauko garkuwar Yahaya. Ɗan magariya.
Ɗan magariya.
Ko ba su ne?
Ya manta. Ya manta.
Ya manta ko? Ɗan magariya.
Wannan sai sati biyu ya zo wannan abu.
Ɗan magariya ya ɗauko dogon ɗan ladi na gesa.
Wai in ji sakwata suka ce.
Ga yadda zaɓe ya kama. Ko wani titi. Ɗan nan ba ta isarka.
Ya ɗauko shagon da tsare. Junior Ramadan. Ya ɗauko Bahagon Yahaya. Alasan da kuma Bahagon 'Yan Sanda. Ya ɗauko Bahagon Umaru. Garkuwa Arna. Ya ɗauko Bahagon Ruwa. Ai kullum. Ya ɗauko Bahagon Kunza. Bahagon Manca. Ya ɗauko Dogon Isiya. Ɗan Messi. Ya ɗauko Bahagon Alkawaji. Akwai ta. Dogon Shamsu. Ya ɗauko Sama'ila Shagon Alalo. Mawaki Shagon Babba. Ya ɗauko Dogon Bahagon Zayyanu. Ali Sama'ila. Shayar da Shagon Sama'ila wannan duk ɗan ɗan da su hannunsu. Ɗan da wannan su hannunsu sani. Ɗan da wannan da hannunsa. Ɗan da wannan ya kusa da hannunsa ɗaya.
Damban da aka kama da Abdul Yasi da Abdul da Garkuwa Arna.
Garkuwa Arna ya wuce ba kuma da Allah ba wasu wasa. Ya ba hannunsa, ina kwacinsa? Ina kwacinsa? Ina kwacin da na karkara? To mu je cewa.
Wakili ne.
Ali Sama'ila ya ɗauko shagon Tunga, shagon Bagon Musa, ya ɗauki shagon Jango, mun kore Yarbawa, ya ɗauko shagon Yarbawa da Kwasana, Arna da Gaskiya ya ɗauko Samba, shagon Boka ya ɗauko da kuma Yahaya, ɗan Magariya ya ɗauko da ɗan da Geza. Da haka idan Allah ya kai mu ranar Monday, za mu yi damba guda huɗu. Ranar Talata mai damba huɗu, ranar Laraba mai damba huɗu, ranar Alhamis za ta cika mai damba huɗu, ranar Juma'a shi ma mu rage mu ɗauko ko damba guda ɗaya ne mu ƙarasa. Sannan mu tafi kuma ranar Asabar a sa kuɗi, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu ta sama a yi wa Alasar Garko Bagon 'Yan Sanda mu yi zaɓe mu juya. Kuma muna shaidawa mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce yana sauraron mu kuma yana bin mu sau da kafa. Ya ce idan Allah ya yarda da shi za a yi final ɗin nan a gaban shi yana da sarkin dambe. Sannan na ɗaya yana da kuɗi naira miliyan 2 da mota Mercedes da kuma doki kuma da rawani da alkyabba da komai. Na biyu, kuɗi gare shi naira 1,500,000. Na uku kuma yana da kuɗi naira 500,000. Na biyu, na huɗu yana da kuɗi naira 250,000. Don haka kuma akwai dabban yarima na yara, shi ma za mu zo mu yi sakonsa gobe idan Allah ya kai mu mun gama lissafi. Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Don saboda akwai ƙungiyoyin dambe da yawa suka ce waɗannan su ci kuɗinsu, ya kamata su musu aikin kuɗinsu. Da haka mu ƙare mu sake su, kowa ya ba gabansa. Muna godiya, Allah ya saka. Kuma abubuwan da suka faru jiya duka ya riga ya wuce, komai ya riga ya wuce. Ɗan dambe baya yi sai da ɗan dambe, wannan ma baya yi sai da wannan, mu ma ba ma yi sai da ƴan kallo, ƴan kallo ba sa yi sai da mu. Da mu jiya ni ma yana da ya ɓaci na ga su ma ƴan arewa sun tada kishin arewa, sun ce ƴan arewa su ma sun ce ba za su yi dambe da Gurmaɗa ba. Sai na ga ai ɓata abin za a yi, kuma ina da rai ba zan yarda da wannan ba. Yawa shi ne yasa saboda wasu yi fitar su ma ɗan su zo su gaba ƴan kallo na kasa da wannan kuma sai ku dambe da su, to kaga ba za mu yi bata ba. Za ka komai ya wuce, Allah ba mai rabo sa'a.